بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين ورحمة الله وبركاته. Imam Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau ma da kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, yau ma muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, wanda ya albarkaci shirin tun farkon farawar mu har zuwa yau din kuma insha Allah yau ma malam zai dora daga inda muka tsaya insha Allah, sai ku kasance tare da mu. Muna ce kowa murnar maulidin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Muna cewa ai maulidi, ai ta maulidi, ai ta yin maulidi insha Allah. Daga ta malam, barka da zuwa.
Insha Allah. Barka malam.
To masha Allah, masha Allah, ahsantum, hayyakumullah, masha Allah.
Hayyakum Allah, ahlan wa sahlan wa marhaban insha Allah.
To gafarta mana, kamar yadda muka alkawarta ma masu kallo cewa za mu ɗora bahasinmu ne daga gurin da muka tsaya jiya na batun tsarkin nasabar manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To insha Allah sai ya zamanto mun ɗora daga gurin da muka tsaya insha Allah.
Insha Allah.
Ahsantum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Malam Ahmad, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi wannan munasaba na maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Na'am, gafarta malam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Mun shigo cikin maudu'in da muke tattaunawa game da abin da ya shahi nasaba mai tsarki na shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka. Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kuma mun ɗan gabatar da wasu abubuwa a zaman da ya gabata game da wannan sha'anin.
Haka. Haka.
Yau ɗin ma insha Allah za mu so ya zamanto mun ɗan ƙara wani abu game da wannan maudu'i, kasantuwan an yi bayanai daban-daban game da shi a cikin masadir na littattafai na musulunci a cikin makarantu daban-daban.
Haka. Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda jiya muka yi ishara game da wata aya wadda aka yi istidlali da ita akan tsarkin nasaban manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma muka bijiro da bayanai na ɗaya daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait a ɓangaren alaihimussalam, ɓangaren kenan tafsiri.
Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tafsiri. Alaihi wasallam. Haka.
Kuma muna iya ganin kamar irin abubuwan da ya yi ishara game da abin da ya shafi wannan aya ɗin, wato aya ta 218 a cikin Suratu Shu'ara.
Haka. Na'am. Shu'ara. Na'am.
To kamar yadda muka ambata kan cewa gaskiya musulmi abin da ya kamace su shine zamanto suna alfahari da manzonsu, manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Wannan alfaharin kuma hakikatan a mahallin shi ne. Saboda me? Saboda mun yi bayani kan cewa dukkan kamaloli wanda ake buƙata da ga abin koyi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya haɗa waɗannan kamalolin da nassin ayoyi na Alkur'ani masu girma da ma hadisan shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Haka. Haka. Sallallahu alaihi wa Na'am. Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Saboda haka akan wannan asasin mun ishara kan cewa mun wadatu da ta'arifin maƙiya wanda suke son su yi ma manzo sallallahu alaihi wa sallam. Mun wadatu da wannan ta'arifi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Asasan ba mu buƙatan ta'arifin su, saboda mun riga mun fahimci addinin mu, kuma mun riga mun gamsu da addinin mu, kuma muna kiran waɗanda ba su fahimci addinin ba su zo su fahimce shi, saboda gamsuwan mu da shi da kuma irin masalih da kuma manafi da muke gani a cikin wannan addini wanda zai iya haƙƙaƙa ma duniya gaba ɗayanta sa'adanta na duniya da lahira.
Kwata-kwata. Haka. Haka. Na'am.
To kaga kenan wannan manzo kamar da Allah subhanahu wataala ya sifanta shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin. Na'am.
Ba yanda za a iya zamanto wani ya zo ya sifanta shi da cewa sharri ne ya kama duniya ko kuma ta'addanci ne ya kama duniya, saboda abin da ya zo da shi bai ayyada wannan magana, bai ayyada wannan magana.
Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum? Ƙwarai da gaske.
Abin da ya rage shi ne misali ga su musulmi Kuma abin da aka sha nanata, malamai suna ambato a kodayaushe kan cewa musulmi ya guji duk wani abin da zai ɓata addinin musulunci.
Haka. Haka.
Abin da za ka yi shaksan ya shahe ka kai, amma kasantuwanka kuma kana ɗauke da sifan musulmi yana ba da wata mummunan sura game da musulunci.
Haka. Haka.
To shi yasa babban ansan da musulmi za su iya ba maƙiyan addinin musulunci wurin tabbatar da haƙiƙanin addininsu da kuma ba addinin musulunci kariya da ba manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam kariya, shine ya zamanto sun jassada waɗannan kyawun ɗabi'u wanda shi wannan manzon rahama ya zo musu da shi a cikin rayuwansu, cikin dukkan majal na rayuwansu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
A gan shi a cikin maganganunsu, a gan shi a cikin ayyukansu, a gan shi a cikin mu'amalolinsu, wanda ko maƙiyi dole sai ya zamanto, zai zamanto tilas sai ya shaide su akan cewa mutanen ƙwarai ne.
Haka. Allah. Da kyau.
Wannan kuma za su yi taba'an, za su yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala ne, amma kuma saboda kare martaban addininsu, wanda duk a ƙarshe yana kuma ma ikhlasin niyya ne cikin imani da addinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙoƙarin ɗabbaƙa shi da kuma ƙoƙarin yaɗa shi a duk faɗin duniya.
Haka. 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 Na'am.
Kenan muna da wazifa wannan ɓangaren kan cewa musulmi lazim ne zamanto suna da tawajjuhi wannan ɓangaren, ya zamanto suna da dukka sosan gaske wannan ɓangaren.
Haka.
Misali, mutum cikin mu'amalan shi da iyalan shi ya zamanto yana da mu'amala mai kyau akan asasin mu'amaloli da kuma koyarwa na addinin musulunci.
Haka. Haka.
Sannan game da abin da ya shafi 'yan uwan shi muminai, haka nan ya zamanto akan asasin kyawun ɗabi'u na addinin musulunci.
Na'am.
Abin da ya shafi mujtama ɗin da yake rayuwa a cikinta, ya zamanto kenan wannan yana da mu'amaloli masu kyawu wanda za su iya su ba addini kyakkyawan ta'arifi kuma su kwaɗaitar da wanda ba musulmi ba zuwa ga wannan addini ɗin.
Haka. Haka.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske, kuma shine babban gudunmuwan da musulmi zai iya ba wannan addini da kuma shine kuma fiyayyen tabligi wanda musulmi zai iya ma wannan addinin musulunci ta hanyar jassada.
Haka.
In ka ce misali, kamar misali wanda zai ce maka shi ba, da yawa suna faɗa misali kan cewa in har kana son kai min magana game da addininka, in gan shi a cikin ɗabi'unka.
Ƙwarai kuwa.
Misali abin da suke cewa ya zama kamar kalmo daga cikin ibarori da kuma kalmomi na hikima kan cewa kakka yin magana game da addininka, amma in gan shi tare da kai a aikace.
Haka. Ƙwarai kuwa. A aikace.
To kaga wannan ya fi kai matuƙa a abin da ya shafi ke dan tabligi da kuma isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai kuwa. Haka.
To wannan zai kasance amsa mai ƙarfi ga maƙiya addinin musulunci, lokaci guda kuma zai kasance hiyayyen hanya wurin isar da wannan saƙon addinin musulunci.
Haka.
Saboda haka hakikatan duk wanda ya mutala'an Alkur'ani mai girma kuma ya mutala'an nassosi na masumai alaihi wassalam wanda suka inganta daga gare su, suka yi muwafaka da Alkur'ani mai girma, to za ka samu cewa lallai zai ga haske, zai ga haske, zai ga usulubin rayuwa mai kyawu, zai ga kuma manhaji na rayuwa mai kyawu wanda ba shi a sauran addinai, ba shi a cikin sauran tsare-tsare.
Haka. Haka. Na'am. Haka.
To wannan kuma shi yake nuna mana ɗaukakan shi wannan addini da kuma fifikon shi akan dukkan addinai.
Haka.
Hakanan da kuma fifikon shi wanda yake jagoranci akan wannan addini, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hakanan kuma ɗaukakan shi Alkur'ani da kuma shari'an shi da ma ɗaukakan wannan al'umma ɗin, wanda a ƙarshe dukkan shi yana komawa ne zuwa ga rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda akan asasin wannan rahama ɗin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka ana buƙatan a ga wannan rahaman a aikace tare da mu, a ga tausayi ga su musulmi, a ga mutunci ga su musulmi, a duk wani abin da zai zamanto mugunta ne da kuma ta'addanci, musulmi ya guje shi, ba hanyar musulunci ba ne, ya sa musulunci.
Na'am. Haka. Haka. Ƙwarai.
Kada musulmi ya yarda ya amfani da shi wurin cutar da addinin musulunci ta kowane hali.
Ahsantum. Na'am.
Makiya suna da asalib daban-daban wanda suke amfani da shi wurin cutar da wannan addini da kuma ƙoƙarin rusa shi.
Haka.
Daga cikin shi akwai hanyoyin yaɗa jita-jita da kuma mummunan zato tsakanin musulmi wanda zai raba kansu akan abubuwan da wasu kai ba su kawo ba, ko kuma jefa tunani wanda zai kawo wani saɓanin tunani tsakanin musulmi wanda zai kai mustawan Wani ya kahurta wani ɗan mazhaba ya kahurta wani mazhaba da sauransu da sauransu, wanda yana buƙatar musulmi ya kasance yana da basira.
Ƙwarai kuwa. Haka. Mm. Ƙwarai kuwa.
Yana da basira wurin iya gano makircin maƙiya wanda suke ƙoƙarin shimfiɗa masa tarko a ko'ina.
Haka.
A ko'ina sun daddasa tarkunansu, suna ƙoƙarin ganin cewa sun cimma natija.
Mm. Haka.
Amma bai dace ba ya zamanto musulmi sun ba su wannan dama ɗin.
Mm.
Saboda kamar muka yi ishara kan cewa addinin da ke ɗauke da irin waɗannan kamaloli, lallai bayan da za a ce mutumin da yake sifantuwa da waɗannan kamalolin ya zamanto ya rasa basira.
Mm. Haka.
Kamar yanzu abin ka auna ma'arif ɗin addinin musulunci da kuma koyarwar da ya zo a cikin addinin musulunci da su musulmi wanda suka ce sun imani da wannan, za ga cewa gaskiya ba su yi kama ba.
Mm. Haka.
Kamar yadda ya kamata ya zamanto ana musu zato, misali in al misali a ce a samu wanda bai ma ga musulmin ba, kawai ya karanta waɗannan nasosin ne da kuma irin ƙiyam ɗin da adda cikin addinin musulunci da kuma kyawun ɗabi'un da adda cikin addinin musulunci.
Mm. Haka. Mm.
Abin da zai zo a cikin tunanin shine cewa lallai duk mutum da ya karɓi wannan addinin kenan zai gan shi cikin irin wannan sifa ɗin.
Haka.
To kada ya zamanto kenan musulmi sun saba ma wannan kyaukyawan zaton da wani zai iya yi game da su tun kafin ya gansu.
Na'am. Tun da dai ba su koya daga manzo ba.
Na'am.
Ba daga manzo, duk abin da ake gani wanda yake na rauni ne, na mummunan ɗabi'a ne, duka ba daga manzon Allah ba ne.
Na'am. Na'am. Ba daga manzon Allah ne.
Kuma tushen addini.
Abin da yawwa. Ka gani kenan duk inda aka ga misali jahilci, aka ga misali ci baya, aka ga kasala da raki da rashin ƙoƙari, to bai da alaƙa da addini.
Mm. Haka. Mm. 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 Na'am. Da khushuna, zafin zuciya.
Da khushuna, yawwa, bai da alaƙa da addini.
Eh. Mm.
Saboda asasan addinin musulunci ya zo ya yaƙi waɗannan sifofin ne. Ya zo ya yaƙe su ne.
Na'am.
Saboda haka bayan da za a yi zamanto a ce shi ne yake ta'ayidin su.
Ahsantum.
Shi yasa addinin musulunci ya zo ne domin warware matsalolin musulmi.
Na'am.
Ba wai don yanzu ya ƙara a cikin matsalolinsu ba.
Haka.
Na'am, mun san cewa a yau musulmi da yawa ya zamanto akan asasan rashin iltizami da koyarwa na addinin musulunci ya sa sun ɗauki fasila da addinin musulunci ta yadda wani zai iya zaton haka nan.
Haka. Mm.
Amma hakikatan idan abin a ce misali ka dubi shi addinin kan kanshi da koyarwan shi, lallai ba za ka ga wannan ba.
Mm.
Na'am, mun san kuma akwai fahimce-fahimce daban-daban wanda wasu suka yi ma addinin musulunci.
Na'am.
Wannan addinin musulunci an yaƙe shi ta ko'ina, an yaƙe shi ta waje, an yaƙe shi ta ciki, ta hanyar nasosin da aka zuba a cikin shi.
Haka. Mm. Wayyo, muna buƙatar. Mm.
Wani zai iya zamanto ya samu wata bahaguwar fahimta game da addinin musulunci, kuma ya yi ƙoƙarin ganin cewa sai ya yi ibrazin shi a duniya domin ya zamanto mutane sun karɓe shi, alhali ba addinin ba ne.
Mm. Subhanallah. Mm. Mm.
To shi yasa addinin daban wani lokaci abubuwan da kuma wanda suke sifantuwa da addinin suke ƙoƙarin bayyanawa shi ma daban.
Haka.
To shi ake samun fahimce-fahimce daban-daban cikin wannan addinin, kuma wanda zai zamanto kenan mafi yawansu suna cutar da addinin musulunci ne. Kuma mafi yawansu ta hanyar su ne maƙiya suke amfani domin ya zamanto kenan sun yi hujumi akan addinin musulunci.
Haka. Na'am.
To shi yasa muke ishara kan cewa misali musulmi kai zamanto sun ba da wannan dama.
Mm.
Mu misali maƙiya wanda suke dama na waje musallam ne kan cewa maƙiya ne kuma ba za su bar ƙiyayyansu ba.
Mm. Ahsantum.
In yau suka zo da wannan salon, gobe sun zo da wani salo.
Haka yake.
Amma maƙiya na ciki su ma da sun shigo addinin ne misali da niyyan su ɓata shi, su ma kada ya zamanto an gafala game da su.
Mm. Haka. Na'am.
Hakanan kuma da su waɗanda suke sifantuwa da addinin ta hanyar da ba su sani ba, su ma suna cutar da addini.
Mm. Haka.
Alhali sun ɗauka cewa suna taimaka ma addinin musulunci ne. Kenan duk inda muka ga saɓanin Alkur'ani, muka ga saɓanin sunna ingantatta ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, muka ga saɓanin hankali, muka ga saɓanin mutuntaka da adamtaka, to za mu cewa wannan abin kawai ba addini ba ne.
Haka. Mm. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Haka. Ƙwarai kuwa.
Wani abu daban ne an shigo da shi, ko da ko da sunan addini za a zo da shi.
Mm. Haka.
Ko kuma muka ga misali kira wanda yake ƙoƙarin yaɗa rarraba tsakanin musulmi, yake ƙoƙarin kafurta wata ta'ifa daga cikin ta'ifu na abin nan, tawa'if na addinin musulunci, ko wata mazhaba daga cikin mazahib, ko wata firqa ta aƙida daga cikin firaq.
Mm. Haka. Haka. Mm.
To mun san cewa Hadafin shi ba addini ba ne.
Haka.
Saboda shi wannan manzon rahama ne ga kowa.
Haka. Sallallahu.
Kuma yana son al'ummar shi gaba ɗayanta ta tsira. Kuma yana alfahari da al'ummar shi.
Haka.
Cikin bayanan shi wanda suka nuna kan cewa ran kiyama zai kasance shi ne ya fi mafi yawan mabiya.
Sallallahu
Kuma sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana alfahari da wannan. To wannan ya nuna mana kenan manzo yana son ya ga al'ummar shi haɗe a wuri guda a matsayinta musulma mai sifantuwa da dukkan sifofi na kamala na addinin musulunci, domin ya zamanto ta kasance alfahari ga shi wannan manzo, ta cancanci wannan alfaharin da zai yi da ita ran tashin alkiyama, kuma domin ya zamanto ta haƙaƙar da wannan sifa da Allah subhanahu wataala ya bata na kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
Na'am. Ukhrijat. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Kenan idan muka koma ma bayanin da muke yi game da abin da ya shahi tsarki na nasaba na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, za mu ga cewa shi kan kanshi wannan tsarkin nasaba gaskiya, kamar yadda muka nuna, wani amil ne wanda yake mai muhimmanci sosan gaske, wanda yake taimakawa wurin isar da shi saƙon addinin musulunci, ya samar da sika tsakanin su musulmi da manzonsu, ya samar da yadda tsakanin musulmi da manzonsu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Hakanan kuma ya gadar da natsuwa ga su musulmin da manzonsu, da ma wanda yake son misali ya musulunta.
Haka.
In ya ji irin wannan tsarki na nasaba, wannan zai shajja'a shi ya zamanto ya karɓi musuluncin, kuma ya natsu da shi, kuma ya gamsu da abin da ake bayani.
Haka. Haka.
Banda wannan kuma mun san cewa janibin abin da ya shahi tsarkin nasaba, kamar kan cewa dukkan babannin manzo sallallahu alaihi wa sallam da kakannin shi daga cikin masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne kuma muminai ne.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan kuma bai biyo ta hanya ba wanda yake hanya na alfasha, hanya na haram. To wannan gaskiya yana nuna tsarkaka, tsarki da tsarkaka na shi wannan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma nasabar shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Duk wanda yake son tsarkaka zai ji daɗin kama irin wannan manzo ɗin. To sannan kuma mun san cewa uwa uba cikin abin da ya shahi ilimin tarbiyya, mun san cewa akwai abubuwa da dama wanda suke da tasiri a cikin tarbiyya.
Haka. Na'am.
Kamar misali janibin abin da ya shahi wirasa. Akwai abubuwan da suke suna da tasiri a cikin tarbiyya kamar wirasa, kamar kenan ta'alim, kamar abin da ya shahi kenan bi'a, suna da tasiri a tarbiyya.
Na'am. Gado. Na'am.
To mutum ya tashi a cikin wani bi'a, cikin wani mahalli haka, to zai kasance abubuwan da suke duk mulabasat da adda kwai a cikin wannan bi'a ɗin suna iya su yi tasiri a cikin tarbiyyan shi.
Na'am. Wani mahalli. Haka.
Hakanan kuma idan mutum ya fuskanci koyarwa, aka koyar da shi ta hanyar takassub, zai iya kasancewa kenan ya koyi kyawawan ɗabi'u da kuma tarbiyya. Ana iya Haka. samun tarbiyya, yana da tasirin shi. Hakanan janibin abin da ya shahi wirasa, ɓangaren kenan gado.
Haka.
Kaga kenan idan muka iyaye da kakanni.
Iyaye da kakanni.
Kaga kenan idan muka yi la'akari da cewa iyayen manzo sallallahu alaihi wa sallam da kakannin shi sun kasance dukansu tsarkakakku ne kuma masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Duk wani abin da zai aibata su ya sauke matsayinsu da darajarsu a idon mutane, sun yi nesa da shi.
Haka.
To wannan zai nuna mana kenan ashe wannan ɗin shi ma yana da tasiri a cikin shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan kuma zai ƙara nuna mana kan cewa hakikatan bisa kan cancanta ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi shi wannan manzo ɗin.
Haka. Haka.
Ba kawai haka ba ne misali, ba tare da wani miza, ba tare da wani hikima ba.
Hikima ba.
Kenan wannan yana ƙara nuna mana, yana shajja'a mu kan cewa misali ya zamanto mutum yana ƙoƙarin gina usra da kuma zuriya wadda za ta kasance mai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, mai sifanta da kyawun ɗabi'u, saboda gadar ma misali bayan shi kyaukyawan sira.
Haka. Na'am.
Da yanda kenan zai iya zamanto kenan an samu bayan Allah a cikin wannan zuriya wanda za su iya su yi ma addini aiki, kuma wanda za a zamanto kenan sun zama mahallin natsuwa a cikin mujtama'a.
Na'am. Haka.
Saboda dukkan mutane suna son harkan tsarkaka, ba su a jingina musu, ko da ko wanda fi'ilan suna da wannan matsala din, ba su a jingina musu ko a gaya musu.
Haka yake. A ce ta hanyar shashanci aka samu mutum.
Misali ba su so, ba su ana magana.
Hakanan ɓangaren jahilci.
Mm.
Kaga misali an ce ya ishi ilimi cikin ruwayoyin Imam Ali alayhi salam, ya ishi ilimi daraja ya zamanto ya yi iddi'a'in shi mutum da shi ba malami ba ne.
Alayhi salam. Mm. Wanda ba ma'abocinsa ba ma in an jingina shi da shi ya ji cewa eh, shi ma'abocin wannan ne.
Ya zamanto zai ji cewa gaskiya an mai daidai. Hakanan kuma ya ishi jahilci shi ma abin ƙi ya zamanto kenan duk wanda shi ɗin jahili ne ma bai yarda a jingina mai.
Mm. Amma an jingina masa shi.
Ya san cewa shi jahili ne amma aka ce mai jahili baya jin daɗi. Kaga kenan ɗan adam a ɗabi'ansa duk wani abin da yake kamala ne yana son a jingina mai kuma yana son ya zamanto ya same shi.
Mm. Mm. Haka yake.
Kenan akan wannan asasi za mu iya ganin kenan kamala ne cikin kamala, haske ne cikin haske. Kuma wannan zai ƙara nuna mana misali martaban wannan addini, kuma zai iya ba mu natsuwa game da shi wannan addini, game da koyarwar wannan addini, game da dukkan ƙiyam na wannan addinin musulunci.
Haka. Mm.
Kenan akan wannan asasin banga yanda za a bi zamanto musulmi aka masa maganan tsarkin nasaban manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zo kuma yana kame kame da wasu maganganu wanda ba su da tushe, yana ƙoƙarin isbatin akasin haka.
Subhanallah. Kuma me ribar ma musulmi a cikin wannan malam gafarta malam?
Yawwa, to ka gani, to wai sai su ce wai su sun kasa gane wai hikiman wai amfanin ma a ce misali iyayen annabi tsarkin suna da nasaban suna da tsarki, sun kasa gane hikiman wai me amfanin da za a samu cikin wanga.
Me ribar musulmi? A'a. To su ne ba su iya idraki ba.
Kamar asasan yawwa su ne ba su yi idraki ba.
Mm. Yauwa, amma gata ko abin da ku ambato yanzu ai ya ishi mutum, ya ishi mutum ya zamanto hujja ƙwaƙƙwara ta cewa mutum ya samu tsarki na zuriya, iyaye da kakanni, to wannan iya da miza ta musamman.
Na'am. Ƙwarai. Sosan. Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Mm.
Abu ne wanda yake mutum zai samu natsuwa da shi kuma ya taimaka mishi cikin siran shi da kuma suluk ɗin shi na abin ga tahiyan shi a cikin masirar shi ta addinin musulunci.
Mm. Mm. Haka.
Ka mutum misali wani lokaci ana cewa wane kai ɗan wane ne fa, ko kuma jikan wane ne fa, ko kuma ɗan gidan su wane ne.
Mm. Jikan wane. Mm. Mm.
Ana cewa waɗannan mutanen sun gaji addini kuma sun gaji mutunci.
Ƙwarai kuwa. Ahsantum. Ahsantum.
Kenan kai abu ne mai aibi gare ka zamanto kana sifantuwa da abin da yake ba wannan ba.
Ahsantum. Mm.
Kai ba aikinka ba ne wannan, bai dace da kai ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. A ce haba kamar kai ka yi kaza.
To ka gani? Yawwa. To ka ga misali yanzu mu za mu iya cewa yanzu al'ummar musulmi in abin aga suna wani abu wanda ya sa a musulunci ko ya sa a kowane addinin musulunci, za mu ce to kaman ku musulmi a yau kuke irin wannan aikin.
Eh, ka manta ce. Mm. Mm. Haka. To, saboda Allah.
Ku da kuke da irin wannan manzo, ku da kuke da irin wannan littafi, ku da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ya ce kuntum khayra ummatin lil ukhrijat linnas.
Annabi. Ahsantum. Haka. Ukhrijat linnas. Mm.
To ya aka misali kuke sifantuwa da irin wannan ɗabi'u? Kaga dukansu kenan akwai amfani, akwai masalih wanda ake samu na sabar ahsantum wanda ake samu cikin takamulkin masiran mutum na ma'anawiyat.
Ƙwarai kuwa. Sosai ma sosai akwai thamara. Mm. Sosai.
Kenan su hakikatan wanda suke da awon irin wannan maganganu sun jahilci fa'idan da ake samu, kuma kamar yadda kuka ishara su hakikatan maƙiya ne suka shigo musu ta inda ba su tsammani, kuma suna nan su hari shi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Haka. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai zamanto kenan ta nan wurin sun soki addinin musulunci kuma sun kai ga bukatansu.
Mm. Ƙila da sunan bahasi na ilimi.
Haka ne, dama ta hanyar wannan hanyar za su shigo da shi.
Mm.
Ta misali za a maka magana hadisi ai ya inganta, ko hadisi ya zo a cikin masadir mafi inganci na sunna, ko kuma mafi ingancin littattafai bayan Alkur'ani hadisi ya zo ciki, saboda haka ba abin inkari ba ne.
Mm. Mm. Haka. Mm.
A hito maka ta nan. Alhali ba a tsaya a yi tunanin cewa wannan yana ya daidai da Alkur'ani, yana kama hankali, duk wannan bai dame su ba.
Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum.
Su dai misali a dai ce a misali iya annabi kaza ne, amma abin a ce kan sahabbai ne za ka sun taso maka.
Wal iyadu billah. Mm.
Wani zai zo cewa annabi ya roƙa masa babansa ya shiga aljanna, annabi ya roƙa masa, amma shi annabi zai roƙa ma baban shi bai je aljanna.
Saboda Allah ayyukal.
Ka gani? To duk hanyoyi ne na sukan annabi da kuma ƙoƙarin rusa shaksiyan shi da nisantar da mutane da shi.
Mm. Haka.
Saboda in aka ce misali nasaban shi ba daga tsarki ba ne, kenan kawai ɗabi'atan zai zama to kenan ya faɗi daga mahallin, daga zuciyar mutane.
Mm. Haka. Mm.
Ba su ganin, suna ganin ba wani abu ba ne suke bi. Haka mutane suke.
Wato malam kuma ba su iya yadda su a yi wannan bahasin a kansu ba.
Ba za su yarda ba.
Ba su yadda ba.
Sosan gaske. Ko da ko a mustawan mutum Da misali an san shi da miyagun ayyuka, amma yanzu sai ya zo ya wa'aztu, ya gyaru, kuma ya zo ya kama harka na addini, yana bayani kan addini da sauransu.
Za su ga cewa eh. Mm. Haka. Mm. Mm. Haka.
Mutane sun ce ai wannan ai tsohon kaza ne misali.
Haka. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ba su son wannan.
Sam sam a ce tsohon.
Kuma kaga yana da tasiri ba janibin tabligi, don da ba matsala ba ne misali a addini mutum ya zamanto wata fatara ta rayuwar shi inda shi ba annabi ba ne kuma ba imami ba ne, ba wasi ba ne.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Haka.
Ya zamanto cikin wata fatara ta rayuwar shi ba ta yi kyawu ba, amma daga baya ya canza zuwa ya kama hanyar ƙwarai, abu ne mai kyau.
Mm. Haka. Mm. Yauwa. Almuhim shine ya zamanto shi an bar mara kyau ne aka dawo mai kyau.
Na'am. Yauwa, wannan shi yana da muhimmanci sosan gaske da ace ya daina shaye-shayen, yanzu ya dawo ya yi iltizami da addinin musulunci.
Mm. Kamar ace tsohon mashayi ne sai yanzu ya daina shaye-shaye. Mm. Ya natsu. Mm.
To kaga ba matsala ba ne, amma don da shi a sahan tabligi wani misali wanda ya san shi ko ya ji labari ce a wane ne kuma ake an dawo ana kaza.
Mm. Ya ce oh, su wane ne kuma dai yau su wane ne haɗa limanci.
To kaga abin ashe kenan yana da tasiri salban game da abin da ya shafi harkar tarbiyya.
Mm. Mm. Haka. Haka.
Kenan shi yasa ba a jingina shi ga annabawa irin wannan abu.
Haka. Ko irin wato kwata-kwata bai zama suna da sabiƙiyar wani abu maras kyau ba.
Yauwa. Na lalacewa. Sai a ce kuma su ne suka dawo suna kaza.
Na'am.
Shi ga misali manzo sallallahu alaihi wa sallam kusan shekara 40 kamin a masa wahayi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Haka.
Kowa ya shaide shi, da masoyi da maƙiyi sun shaide shi kan cewa mutumin ƙwarai ne, kuma bai taɓa ƙarya ba, kuma bai cin amana.
Mm. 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 Allahu akbar. Mm. Sadiqul Amin.
Ka gani? Kenan wannan yana da tasiri wanda ya nuna kenan ya gaji wannan.
Haka.
Tunda akwai magana da muka yi kan cewa wirasa tana daga cikin awamil wanda suke da tasiri a cikin tarbiyya.
Haka. Mm. Sosai kuwa.
Kenan in har ya kasance bai gaji wannan ba, zai zamanto kenan akwai ihtimalin ya zamanto ya saki hanya.
Mm. Haka.
Kamar yadda da yawa wanda ba su gaji wannan ba sun kasance kenan ban wirasa zai tilasta musu dole ya zamanto kenan sun aikata wani abu misali.
Mm. Haka. Haka.
Ko kuma bi'ar da suke cikinta misali, in har su misali iyayen shi ba su da kiyayewa sosan gaske, iya tasirantuwa da wannan bi'a ɗin, ya zamanto ya aikata wasu abubuwa.
Mm. Mm. Haka. Haka. Sosai kuwa.
Amma duk wannan ba a gan shi cikin siran manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Gata malam, ko a cikin rayuwa ta yau da kullum na mutane, za a ga cewa in wani wani abu, to sai ka idan misali akwai irin abin nan a cikin zuriyarsu, sai ka ji an ce, ah to ai in bai yi kaza ba ma, in bai haka ba, ai bai haihu ba.
Na'am. Na'am. Ai bai aihu ba.
Bai haihu ba.
Ƙwarai. Sai an sa alaman tambaya kan shi saboda ya gaji wannan.
Eh. Yau, yau a ce yauwa wai menene barewa ba ta gudu ɗanta yayi rarrafe.
Ɗanta yayi rerewa ƙwarai.
Ko wani abu. Haka wirasan nan malam tana da matuƙar tasiri.
Sosai tana tasiri.
Mm.
Eh, su banga Iraniyawa suna da suma irin wannan karin magana suke cewa shi jini bai ƙarya.
Na'am. Ah.
Eh, suna cewa khun durug namiji da Farisanci.
Ne haka ne. Sosai, sosai, sosai.
To kaga kenan suna cewa kaman ta irin tasirin wirasa kenan a cikin sha'anin tarbiyya.
Mm. Haka.
To wannan yana nuna mana kenan dole ya zamanto manzo sallallahu alaihi wasallam ya zamanto nasaban shi nasaba ne mai tsarki, kuma ya zamanto kuma iyayen shi gaba ɗayansu ya zamanto daga tsarki ne suka fito, ba daga hanyar alfasha ba, har zuwa gare shi tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa ga mahaifin shi Abdullah ridwanullahi ta'ala alaihi.
Na'am. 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 Gata malam, wato kamar yadda ake iya samun kamanni na halitta.
Na'am.
Mutum ya kama da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko kakansa ko kakarsa ko kakan kakansa.
Mahaifin shi. Na'am. Na'am. Ahsantum.
To kazalika ɓangaren ɗabi'a ma ake samun irin wannan.
Ɓangaren ɗabi'a ma ya zamanto ya yi kama, zai iya samun wannan ɓangaren.
Mm.
Misali iyayen shi suna da kyauta, sun gaji wannan, za ka samu shi ma ya ɗauka.
Haka shi ma sai ya ɗauko. Mm.
Ana iya samun wannan.
Na'am.
Misali suna da amana, mutane masu gaskiya ba su ƙarya, ko mutane masu girmama baƙi, ko mutane ba su wani abu wanda ya sa mutunci, za ka samu shi ma zai iya gaji wannan.
Haka. Mm. Haka. Mm.
Don tarbiyya yana da abin nan, gado yana da tasiri cikin tarbiyya.
Tasiri. Na'am.
Kenan abin zai ba mutum mamaki ƙwarin gaske idan har ya zamanto mutum yana bincike misali a sahan ilimi, sai ga cewa wasu suna ƙoƙari ta kowane hali sai sun tabbatar da cewa iyayen annabi misali ba masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ba ne.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
A gani abin zai ba mutum mamaki ƙwaran gaske.
Haka.
To amma alhamdulillah, kamar muna da sarko kuma lokacin ya ƙare.
Eh, lokaci ya yi insha Allah in mun dawo sai mu ɗora in Allah ya yarda.
Okay. To insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi ga malam.
Ahsantum ya kuma.
Masha Allah. To insha Allah 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka in Allah ya yarda. To masha Allah, a gaida Malam Nasiru Kamfala da wannan waƙa tasa ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna matuƙar godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan kar a manta sauran mawaka masu bege ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam suna iya aiko da waƙensu domin ya zamanto mun saka alfarmar wannan wata na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri, za mu kuma zuwa ga gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka. Ku kasance tare da mu Allah yadda. Allah shi gafarta malam, barka da dawowa.
Na'am. Barka malam.
To masha Allah.
Ahlan.
Gafarta malam, muna cikin bahasi sai lokaci mana halin nasa.
Na'am, lokaci ƙwarai.
Na'am, muna iya ɗora Allah yadda.
Kenan kamar yadda muka ishara kan cewa mutum zai sha mamaki sosan gaske yanda cikin bahasi na abin da ya shahi nasaba, tsarkin nasaba na manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin littattafai na tafsiri da ma littattafai na hadisi, za ka samu suna bijiro irin wannan bayanai, amma wasu ta kowane hali suna ƙoƙarin tabbatar da akasin haka.
Haka. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Mm. Mm.
Musamman ayar da aka yi istidlali da ita, kamar ayar da muka bayani akan ta jiya, ban manta ba, ta cikin Suratu Shu'ara, aya ta 218.
Haka. Mm. Na'am. Haka. Haka.
Kaga kamar irin bayanan da suka zo ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, kamar tafsirin da muka karanta a jiya, Al-Amthal fi tafsir Kitabillahi al-Munzal na Ayatullah Nasir Makarim Shirazi hafizahullah.
Mm. Mm. Shiraz. Na'am.
Za mu ga kenan ya zo da wannan bayani kan cewa akwai ɓangarori guda biyu game da abin da ya shahi wannan aya ɗin. Akwai abin da ake fahimta game da zahiranta, wasu ruwayoyi kuma suna ayyada haka nan akan abin da ya shahi wannan faƙra ɗin, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Haka. Na'am. Na'am. Fi sajid. Na'am.
Sannan kuma ya zo da ɓangaren ruwayoyi wanda suka nuna ga ma'anan da ake nufi a cikin wannan aya ɗin, wanda sifanta shi da cewa tafsiri ne batini, wanda kuma za ka yi ganin kenan zai iya zamanto ya yi intibaki akan wannan aya ɗin.
Na'am. Mm. Haka.
Kenan a taƙaice dukkan waɗannan ma'ani ɗin kaman kenan zai iya ɗauka.
Haka. Na'am, baya ko ɗaya baya kore ɗaya.
Ɗaya baya kore ɗaya. To,
Kasantuwar cewa yana sallah shi kaɗai kuma yana tare da mutane baya kore batun cewa a batun tsatso ya yi ta yawa daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki.
na'am, na'am. Kuma taƙallub ɗin yana nufin kenan intiƙali ne daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai tsarki.
Mm.
To kaga kenan wannan zai gamsar da mutum kan cewa lallai annabi tsarkin shi, abin nasaban shi da tsarki, kuma kamar yadda ya zo a cikin masadar na makarantu na musulunci.
Mm. Haka.
To amma za mu iya ganin wasu kuma ba su tai kan wannan ba, kamar yadda wasu malamu suka ishara kan cewa mafi yawan imamiyya makarantar Ahlul Bait alaihimus salam sun tai akan tsarkin nasaban annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga annabi Adam har zuwa ga mahaifin shi Abdullah.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Wato gafata malam, in ma waɗansu sun yi cece kuce sun ce kaza kaza, amma mazhabin imamiyya makarantar Ahlul Bait alaihi salam gaba ɗaya ita cewa take tsarki ya tabbata ba kawai ga manzon Allah ba, har iyayensa da kakanninsa tun daga kan annabi Adam har zuwa kan Abdullah mahaifi.
Eh, na'am, na'am, na'am. Har iyayensa har zuwa kan Abdullah. Na'am.
Na'am.
To kaga kenan gona yana gadar da natsuwa da kuma sika da shi manzo, kuma yana sa alfahari da irin wannan nasaba ɗin mai tsarki, madalla da irin wannan nasaba ɗin.
Mm. Na'am. Haka. Na'am. Ahsantu.
To akwai abin da ya zo cikin tafsirin, za mu so wannan wurin ya zamanto mun ishara game da wasu tafasir wanda suka zo ɓangaren kenan makaranta ta Ahlus Sunna.
Haka. To da kyau gafata. Na'am.
Kama akwai tafsirin Ibn Kathir, Tafsirul Qur'an al-Azim kenan, wanda kenan Abul Fida Ismail bin Umar bin Kathir Qurashi al-Basri thumma Dimashqi, wanda ya wafati kenan na birnin 774 bayan hijira, kenan cikin malamai na ƙarni na 7 zuwa 8.
Haka. Na'am. Haka. Na'am. Mm. Mm. Haka.
Kaga inda yake cewa wa qawluhu ta'ala wa taqallubaka fi sajidin. Sai yake cewa qala Qatada alladhi yaraka hina taqum. Qatada yana cewa watan kenan wanda yake ganin ka lokacin da kake tashi, wa taqallubaka fi sajidin, qala fi salah yaraka wahdak wa yaraka fil jam'a. Ke cewa kenan allazi yaraka hina taqum ɗin nan shine ma'ana kenan wanda yake ganin ka kana tsayuwa kai kadai.
Haka.
Hakanan kuma na ganin ka kana cikin jam'i, kana jagorantar sallah.
Na'am. Na'am.
Suke cewa hadha qawlu Ikrima, ya ce wannan magana Ikrima ne, wa Ata al-Khurasani, da kuma Ata al-Khurasani, wal Hasan al-Basri, da kuma al-Hasan al-Basri. Sai ce wa qala Mujahid kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yara man khalfahu kama yara man amama. Yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana ganin wanda yake bayan shi kamar yadda yake ganin wanda yake gaban shi.
Na'am.
Sai ke cewa wa yashhadu li hadha ma sahha fil hadis. Kaman kenan yana shaida akan wannan magana din abin da ya inganta cikin hadisi, annabi yana cewa sawwu sufufakum fa inni arakum min wara'i zahari.
Allahu akbar.
Ku daidaita sahunku saboda ina ganin ku daga bayana. So sai ci cewa warawal Bazzar wa Ibn Abi Hatim min tariqain. Ce shi Bazzar ya ruwaito daga Ibn Abi Hatim, shi ma ya ruwaito daga ta hanyoyi guda biyu na sanadin hadisi, dukkan su an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas annahu qala, kan cewa shi Ibn Abbas ya ce a cikin wannan aya din, ya'ni taqallubahu min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin hatta akhrajahu nabiyyan.
Haka. Haka. Na'am.
A gani shi ma'anan shi shine kenan taqallub din shi kenan intiqalin shi min halin ila hal, misali yana nufin daga tsatson wani annabi zuwa tsatson wani annabi har sai da ya fitar da shi kenan shi ma annabi.
Na'am. Haka. Na'am. Allah.
To kaga kenan duk wayannan ɓangarorin guda biyu, huskokin guda biyu game da abin da ya shafi tafsirin wannan aya din, don shi ma ya tayi akan hakan.
Na'am.
To wannan yana ƙara nuna mana kamar ishara kan cewa akwai abin nan da yawa daga cikin bayanai na malamai wanda sun yi muwafakan makarantar Ahlul Bait alaihi salam kan wannan.
Na'am.
Sannan akwai shi ma tafsirul Qurtubi wanda ake kira kenan Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakr bin Farah al-Ansari al-Khazraji Shamsuddin al-Qurtubi.
Na'am. Na'am.
Shi ma daga cikin malaman da suka wafati shekara 671 kenan karni 6 zuwa 7.
Na'am. Na'am. Haka.
Shi ma game da tafsirin wannan aya din yana cewa allazi yaraka hina taqum, ay hina taqumu ila salah. Sai ke cewa fi qawli akthar al-mufassirin. Kanan wurin yana maganan mufassirina ne kenan, mufassirin kan ahli sunna.
Na'am. Haka. Na'am.
Kenan mafi yawan su sun tai akan cewa ma'anan sha'anin wurin hina taqumu ɗin nan ai taqumu ila salah.
Sun tafi haka. Fi salat.
Sai ce Ibn Abbas wa gairi, da Ibn Abbas da wani shi.
Na'am.
Wa qala Mujahid yani hina ma taqumu haythu ma kunta. Shi yake cewa lokacin da kake tashi duk inda kake. Kenan misali tana yawa daga bacci ne ka tashi ko daga wani wuri ne kake zaune ka tashi. Yace wa taqallubaka fi sajidin, kuma jujjuyawanka a cikin kenan masu sujada. Qala Mujahid wa Qatada fil musallin, watan kenan cikin masu sallah.
Na'am.
Kenan kaman yana son ce kenan ishara ne zuwa ga abin da ya shahi ruku'i, sujada, tasowa da gare su, zama da sauransu.
Masjid. Na'am. Na'am.
Duk wannan shine taqallub fil musallin kenan kaman ishara zuwa ga sallan jami'i.
Na'am, shi taƙallub ɗin. Na'am. Na'am. Ahsantum. Na'am.
To sai ke cewa wa qala Ibnu Abbas ay fi aslabil aba.
Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
A gani shi ai kenan wannan taqallub din yana nan kenan a cikin tsatsa na babanni Adama wa Nuhin wa Ibrahim hatta akhrajahu nabiyyan.
Allahu akbar.
Kenan cikin tsatson annabi Adam da Nuh da Ibrahim alaihi salam har sai da ya fito da shi kenan yana Yana kenan annabi.
Haka.
To sai ci gaba da cewa qala Ikrama yaraka qa'iman wa raqi'an wa sajidan wa qalahu Ibn Abbas aidan. Kaman kenan tafsiri biyu ne suke nakaltuwa daga shi Ibn Abbas game da ma'anan wannan aya din.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci suna nakaltuwa kan cewa yana nan kenan
Tsatso ne.
sallah ne, lokacin da yake sallah ko lokacin da yake tashi zuwa sallah.
Haka.
A wani lokaci kuma yana nuna kenan daga cikin tsatson annabi kaza misali, ko kuma zuwa mahaifa misali mai tsarki kaza.
Tsatso. Na'am. Haka.
Har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya fitar da shi annabi.
Na'am.
Hakanan kuma yake cewa wa qalahu Ibn Abbas aidan wa qila al ma'na innaka tara bi qalbika fi salatika, kaman shigan abin da ya zo cikin Ibn Kasir.
Na'am.
Yake cewa ma an ce tun mafiya an suka zo da wannan ibaran waƙila dinga kaman suna tad'if kan magana ne, Raunana shi misali.
Sanin rauninsa.
Watan kenan kaman kana gani da zuciyanka a cikin sallanka man khalfak, wanda suke bayanka, kama tara bi ainika man qaddamak, kaman da kake gani da idanunka guda biyu wanda yake gabanka. Haka ne yake cewa Mujahid ya ruwaito wannan, sannan shi ma Mawardi ya ruwaito wannan, Thalabi shi ma haka nan.
Na'am.
Sai ke cewa wa kana alaihi salam yara man khalfahu kama yara man baina yadayhi.
Na'am.
Sai ke cewa wa zalika sabitun fi sahih. Ce wannan ya tabbata a cikin abin da ya inganta wa fi ta'wilil aya.
Na'am.
Amma ya ce game da abin da ya shahi a yi ta'awilin wannan aya ɗin da wannan ma'ana ɗin, ya ce ba'id.
Haka. Na'am.
Ya ce wannan abu ne wanda yake mai nisa. Kenan bai gamsu da shi wannan ta'awilin bai zamanto kenan ma'anan shi yana nufin kenan annabi yana ganin wanda suke bayan shi, abin da ya kama da wannan.
Gani ta.
To haka za ka samu bayanai na malamai na tafsiri daban-daban.
Haka.
Wannan kamar ɓangaren abin da ya shahi,
Wato ba wai yana kore batun cewa annabi yana kallon bayansa ba ne, amma dai iya nufin cewa wannan ayar ba za a yi istidlali da ita a fassara zuwa ga haka ba kenan ko?
Na'am. Eh, na'am, ba za a bai wa ya zamanto kenan an awwala wannan aya ɗin ko da da ma'ana ne wanda yake batini.
Yawwa. Haka.
Ya zamanto an fassara wannan aya da wannan usulubi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma yake cewa afwan, a ɓangaren abin da ya shahi kenan Qurtubi.
Haka.
Sannan akwai abin da ya zo shi ma a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani.
Na'am.
Ruhul Ma'ani fi tafsir al-Qur'an al-Azim wa Sab' al-Mathani na Shihabuddin Mahmud bin Abdullah al-Husaini al-Alusi.
Alusi. Na'am.
Shi ma daga cikin malaman suka wafati shekara na 1270 kenan bayan hijira.
Na'am. Na'am.
Shi ma ya zo da bayani game da abin da ya shahi wannan aya ɗin.
Na'am.
Kasantuwan aya ce wadda an yi istidlali da ita wurin tabbatar da tsarkin nasaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka samu mafiya mufassirin sun yi bayani kan wannan aya ɗin.
Na'am.
Na'am, ko imamiyya sun istidlali da wannan aya ɗin da ma wasu dalilai daban.
Haka.
Kan ɓangaren abin da ya shahi kenan akhbar da kuma riwayoyi.
Na'am.
Da ma sashen wasu ayoyi na Alkur'ani masu girma, ba kawai wannan aya ɗin ba.
Haka.
Kamar da mun samu tawfiki za mu iya bayyana.
Allah ya sa.
To yana cewa shi Alusi kenan yana cewa wa tafsiru sajidin bil anbiya rawahu jama'atun minhum at-Tabarani wal Bazzar wa Abu Na'im an Ibn Abbas aidan. Yace fassara kalmar sajidin da nan kenan annabawa ne. Ga ko wannan bahasin shi ma cikin mufassirin suna cewa ana magana wani lokaci ana magana kamar abin da ya gabata cikin hadisin da muka karanta cikin tafsirin Ibn Kasir. In ba za mu manta ba.
Haka.
Kamar abin da yake cewa a nan wurin tafsirin Ibn Kasir, hadisin da ya zo da shi sai ya ce yani taqallubahu min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin hatta akhrajahu nabiyyan.
Na'am. Na'am. Haka.
Kenan wurin in mun lura da kyau muna ga kamar misali ana cewa silsilan annabi gaba ɗaya kenan daga annabi ne zuwa annabi zuwa annabi har zuwa ga annabi Adam.
Sosai kuwa. Na'am.
Haka ne ma'anan shi ko.
Ko kuma misali wannan kenan idan mun tai kenan akan wannan ma'anan sajidin yana nufin annabawa ne.
Na'am. Haka.
To shi abin da yake son ya ishara kenan akan shi a nan wurin shi ma'abocin Ruhul Ma'ani. Sai ke cewa fassara sajidin da ma'anan annabawa, wasu daga cikin jama'a na malamai sun ruwaito wannan. Daga cikinsu akwai irin su Tabarani, akwai irin su Bazzar, akwai irin su Abu Na'im, duk sun nakalto daga Ibn Abbas.
Ibn Abbas.
Illa annahu radiyallahu ta'ala anhu fassara taqalluba fihim bitanaqqul fi aslabihim hatta waladathu ummuhu alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sai dai kan cewa shi Ibn Abbas ya fassara ma'anan wannan taqallub din kenan sajidin kenan nuna dai annabawa ne kamar da suka ishara. Ta amma kuma shi Ibn Abbas ya fassara ma'anan taqallub din shi kan cewa intikali ne kenan daga tsatsa masu tsarki zuwa wani tsatso masu tsarki har ya zuwa lokacin da ma'aifiyar shi ta aihe shi.
Na'am.
Kenan wajawiza ala hamli taqallub ala tanaqqul fil aslab an yurada bis sajidin al mu'minun.
Haka.
Ka kenan in muka ɗauka kenan wannan ma'anan kan cewa kenan iyayen annabi dukkansu daga annabawa ne.
Haka.
Misali zai zamanto kenan nan sajidin za mu samu kenan abin nan tafsiri guda ne kawai. Amma muka ce misali dukkansu daga muminai ne, zai zamanto kenan muna tafsiri biyu.
Ƙwarai.
Zai zamanto ya game cikinsu akwai annabawa kuma akwai wanda kuma suke bayan Allah kuma managarta.
Annabawa? Mm. Wasu kuma bayin Allah na gargaru. Mm. Ya fi faɗi ma.
Ya fi faɗi a gani.
Mm.
To shine yake cewa wastudilla bil aya ala imani abawaihi sallallahu alaihi wa alihi. Wannan aya an yi istilali da ita akan imanin mahaifan shi guda biyu, kuma shi zai iya zama to kenan ya yi daidai da waƙi.
Mm.
Saboda misali ana da ittifaki kan cewa shi Abdullah mahaifin annabi ba annabi ba ne.
Ba annabi ba ne. Mm.
Na'am, duk da akwai wasu suna bayanai kan misali annabi zai iya kasancewa annabi makan shi ko annabi misali cikin gidan shi. Tunda shi annabi ba kira za yi ba, sai mutane sun buƙace shi ne.
Mm.
Tana ya kuma lai ba wai ya bayyana annabcin shi ba, abin da ya kama da. To kaga duk wannan hanyoyi ne na suna buƙatan dalilai da kuma bayanai wurin tabbatar da su.
Sosai.
Amma dai zahirin abin da ke tabbata zai iya kasancewa kenan su kasance iyayen annabi daga cikin muminai ne gaba ɗayansu, sawa'an a wanda akwai annabawa cikinsu akwai wanda ba annabawa ba.
Haka.
Hakan zai iya kasancewa. Sai ke cewa nan wurin kama zahaba ilaihi kathirun min ajillati ahli sunna.
Na'am.
Shi haka Alusi ya faɗa, amma muna ganin akwai bayanin wasu malamai wanda su kuma suke cewa misali mafi yawan ahli sunna sun tai akan cewa sun tai ba akan wannan tafsirin ba. Amma shi nan wurin Alusi yana cewa wato kenan da yawa daga cikin manya-manyan malamai na ahli sunna sun tai akan haka, kan cewa sun tai akan istidlali da waga aya kan tabbatar da tsarkin nasaban iyayen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan sai ke cewa wa ana akhshal kufra ala man yaqulu fihima radiyallahu ta'ala anhuma.
Na'am.
Wannan jumla ta shi da muhimmanci sun gaske, yake cewa yana jin tsoron kafurci ga wanda zai kasance yana faɗin maganganu game da iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ya zamanto yana neman kahurta su.
Mm. Sallallahu alaihi Mm.
Saboda wannan zai iya kai shi zuwa ga kafurci saboda dalilan da suka tabbatar da akasin haka.
Mm. Haka.
Kenan kamar nake cewa nan wurin ala ragmi anf alal qari wa adrabihi bi diddi zalika, duk da kuma abin da zai iya tilasta shi mai karatu ko wanda ya kama da shi da kishiyan haka, kishiyan wannan matlab din.
Mm. Haka.
Saboda haka yake cewa illa anni la aqul bi hujjatil aya ala hadha al matlab. Sai dai kuma shi ya magana kan cewa malaman tafsirin sun kafa hujja da wannan aya wurin tabbatar da tsarkin nasaba na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma shi yana da itikadi kan cewa iyayen annabi tsarkakakku ne, kuma Ba mushrikai ba ne kamar da wasu ke tabbatarwa. Ya ce amma shi bai kafa aya, bai kafa hujja da wannan aya ɗin.
Na'am.
Yana da wasu dalilai daban wanda ya dogara da su.
Daban.
Ya ce illa anni la aqulu bi hujjiyatil aya ala hadha al matlab. Sai dai game da abin da ya sha wannan matlab din, ba ni magana akan cewa wannan aya hujja ce wurin tabbatar da abin da ya shahi wannan matlab din.
Na'am.
Wannan shine kenan a taƙaice abin da shi Alusi ya faɗa a cikin Ruhul Ma'ani.
Na'am.
Sannan idan za mu sake muraja'an wasu daga cikin tafasir na makaranta na Ahlus Sunna, kamar littafin Mafatihul Ghaib ko kuma At-Tafsirul Kabir na Abu Abdullah Muhammad bin Umar bin Hassan bin Hussein At-Taimi Ar-Razi Al-Mulaqab bi Fakhruddin Ar-Razi Khatibur Rai.
Haka. Na'am. Na'am.
Watan kenan Fakhrul Razi wanda ake ma lakabai da Fakhrul Razi, wanda ya wafati shekara 606.
Na'am.
Shi ma a cikin tafsirin shi ya kawo wannan bayanin bayan ya zo da maganganu masu tsawo. Mun sani muna da lokaci wanda za mu yi makaranta.
To, muna kamar minti 3.
Okay. To bari mu karanta mun abin da ya sawwaka kamun.
Na'am.
Yana cewa qawluhu wa tawakkal, watan maganin kenan da Allah yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Na'am.
Sai ke cewa wa tawakkul ibaratun an tafwid ar-rajul amrahu ila man yamliku amrahu. Tawakkuli shine zaman to kenan mutum ya mika al'amarin shi zuwa ga wanda yake mallakan al'amarin shi. Wa yaqdiru ala naf'ihi wa darrihi. Wato wanda yake da ikon iya cutar da kai ko ya amfane ka.
Na'am.
In ka fawwada al'amarin ka zuwa gare shi, ka miƙa al'amarin ka zuwa gare shi, ma'anan shi kenan ka yi tawakkali.
Ka miƙa al'amarinka zuwa gare shi. Na'am.
Wa qawluhu alal azizir rahim, ya ce kuma ma'anan shi wato akan azizir rahim, ai alallazi yaqhar a'da'ak. Wato kenan ka yi tawakkali akan wanda zai rinjayi maƙiyanka bi izzatihi, da izzan shi.
Haka.
Wa yansuruka alaihim bi rahmatihi, haka nan kuma yana taimakonka a kansu da rahamashi.
Haka.
Summa atba'u kaunahu rahiman, watan kenan ala rasuli. Sannan kuma ya bibiya wannan maganar kasantuwan shi Allah subhanahu wata'ala ya kasance kenan mai tausayi, mai rahama akan shi manzon shi, watan kenan ar-rahim.
Na'am.
Sai ke cewa ma huwa kasabab litilkar rahama, watan kenan zai kasance kenan abin da zai kasance kenan sababi da kuma dalili na wannan rahama din.
Haka.
Menene wannan abin? Sai ke cewa wa huwa qiyamuhu wa taqallubuhu. To wannan tsayuwan da kuma wannan intikali, cirata daga hali zuwa wani hali, wannan shine zai sababa wannan rahama din.
Haka.
Wa taqallubuhu fi sajidin.
Na'am. Na'am.
Kenan nan wurin shi ma kaman dai yana ishara game da abin da ya shahi dai sallah din ne, lokacin da annabi yake sallah tare da masu sallah.
Batun. Na'am. Na'am.
Amma shi kaman ga ɗabi'an shi Fakhrul Razi yakan zuwa da huskoki daban-daban na tafsiri game da aya.
Na'am.
Sannan wani lokaci zai zo da mas'aloli da yawa game da aya, ya bijiro da wasu shubuhat wanda ake zuwa ya zamanto da shakku misali, kuma ya yi ƙoƙarin raddin su.
Haka. Ai ta sa shakka. Babul mushakki ke. Na'am.
To shi yasa galiba yakan ɗauko dukkan wani lokaci musamman na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, a kiran su Rafida.
Na'am. Haka.
Misali ce sun istidlali da waga aya akan kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, to jawabin wannan maganan kaza ne. To nan wurin ya ce wa fihi wujuh, ce game da ainihin wata wannan al'amarin akwai huskoki daban-daban.
Haka.
Ahaduha, ce ɗaya daga cikin wannan huskokin, almuradu ma kana yaf'aluhu fi jawfil layl. Wato abin da annabi ya kasance kenan yana taqallubu kenan, abin da ya kasance yana yi kenan a cikin tsakiyar dare, min qiyamihi litahajjud, tsayuwan da yake yana tahajjud, kenan hina taqum kenan, allazi yaraka hina taqum. Wato wannan qiyam din wato kenan na tahajjudi da kuma sallah a tsakiyar dare.
Wa taqallubihi fi tasaffuhi al-ahwal al-mujtahidin. Taqallub ɗin shi kuma yana nuna kenan ciratan shi da kai kawo wanda yake yi, yana binciken ahwal kan mujtahidin daga cikin kenan sahabban shi.
Na'am.
Wanda suke sallan dare. Yana duba kaman kenan yi tarafi kan cewa wani lokaci an farlanta sallan dare akan kowa, daga baya aka shaye shi zaman to kan annabi ne kawai. To bayan wannan sai ke cewa liyattali'a ala asrarihim, saboda ya zamanto yake na samu ittila'i akan asrar ɗinsu.
Na'am.
Kama yuhka annahu hina nusikha fardu qiyam al-layl tafa tilka al-layla bi buyuti ashabihi. Ya zamanto kenan wa wannan daren ya yi tawafi a gidajen sahabbansa. Liyanzura ma yasna'un, domin ya ga me za su yi. Lihirsihi ala ma yujad minhum min at-ta'at.
Na'am.
Saboda kwaɗayin shi kenan akan abin da ake samu kenan cikin su daga cikin ta'a.
Na'am.
Kenan fawajadaha ka buyuti zanabir. Sai kita kuma sai ya samu wannan gidajen na sahabban kaman gidajen zuma.
Na'am. Haka.
Watan kenan lima yasma minha min dandanatihim bi dhikrillah.
Na'am.
Watan bi dhikrillah ta'ala. Watan saboda abin da yake ji na karatunsu wanda sautin su yake tashi ƙasa ƙasa lokacin suna sallan dare.
Haka. Na'am.
Kaga kenan a nan wurin kenan yake cewa muradu bis sajidin al musallin.
Na'am.
Wannan kenan huska na farko kenan abin da ya faɗa game da ainihin watan wannan aya.
Na'am. To ahsantum malam.
Lokaci yayi?
Eh, sai dai in a taƙaice ne to.
To insha Allah. A to inda huskoki ne yanzu wannan mace huska na farko.
Ko kuma to
Wa thaniyan kenan za mu bar shi daga nan in so an samu lokaci zamanto in ƙara insha Allah.
to shi kenan. To la ba'asa insha Allah. Allah ta'ala ya saka da alkhairi to malam.
Amin ya rab insha
Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, nan muka dasa aya a wannan bahasi namu na yau. Insha Allah za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira za su iya kira, kazalika masu aiko da saƙonni za su iya aikowa makaranta insha Allah. Insha Allah a gaida mawaƙa masu begen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Sannan muna ƙara tunatar da masoya manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, masu bege ga manzo, su kasance sun yi waƙoƙi masu ma'ana insha Allah sun aiko domin ya zamanto an saka al'ummar annabi ta amfana da shi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri, za mu karanta saƙonninku. Yanzu haka layin waya na buɗe, masu kira su iya kira, kazalika kuma za mu ga abin da kuka rubuto sai mu karanta insha Allah. Ga wata malam, muna da saƙonni kamar haka.
Allah.
Muna da saƙo daga Malam Sa'idu Boma Zari yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ya ƙoƙari. Allah ya muku sakayya bisa wannan ilmantarwa da kuke mana. Labbaika ya Rasulallah, naku Sa'idu Bilal Boma Zaria. Malam Sa'idu, muna godiya ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya ƙara zumunci. Sai mai cewa assalamu alaikum malam, muna godiya, Allah ya taimaka ya ƙara basira, daga Muhammad Sani Bello Hamza Samaru. To muna godiya ƙwarai Malam Muhammad Sani, Allah ya saka da alkhairi. Sai sako daga Malama Hauwa Balarabe take cewa assalamu alaikum Malam Ahmad, muna gaisuwa, a gaishe mun da Malam Haruna Abdulsalam. Gaskiya muna matuƙar jin daɗin wannan fahimtarwa da kuke mana na a shirye-shiryenku. Allah ta'ala ya saka muku da aljanna. To, maɗaukakiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Saka alheri insha Allah.
A tashi lafiya, daga Hauwa Balarabe. To Malama Hauwa, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, muna cewa kuma Allahumma amin, kuma malam ya ji gaisuwa. Sai to akwai wani wanda lambarsa ta kare da 1517, shi sauti ya aiko ta WhatsApp, wanda kuma ana rubutowa ne sauti, sai dai ko mutum ya kira insha Allah. To da masu saƙon jinjina ina insha Allah muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah. Na'am, wa ke bisa layi? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Mustapha. Sunana Muhammad Al Daga fadar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Malam Muhammad, barka da warhaka.
Ya ibada.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Malam, muna tiya murnan wannan rana da ranar haihuwar Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallam. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka alkhairi.
Malam, ina so in yi amfani da wannan damar ne a gurguje bayan gaisuwan da zan shigar wa jagoran musulmin duniya a cikin Lifestyle Al-Kamnawi Hassan Nasrallah da jagoran harkar Islamiyya Sheikh Ibrahim Asmi Hafizahullah. So ya kun yi amfani da in kira da dan Allah su yi koyi da jagoran harkar Islamiyya. Wannan lokaci lokaci ne na wahada, lokaci ne.
To muna godiya ƙwarai Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Ga muryar tana ɗan yayyankewa, saboda haka an ɗan ji abin da aka ji dai, wasu kuma bai yiwu an ji ba.
Dai muna da yan uwa ne da Allah ya yi ƙoƙari a kawo ba mu kafin suna a jiki. Suka samu saboda shi ne a cikin jagora Sheikh Ibrahim Al-Zakzaky.
To Malam Muhammad, muna godiya dai insha Allah. Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Na'am, gafarta malam, in akwai wani abu muna iya ƙarawa kai kafin masu kira su kira.
Na'am. Na'am. Kenan za mu ambaci kenan wannan fuska ta biyu wanda shi Fakhrul Razi cikin Mafatihul Ghaib yake cewa wa thaniha al-ma'na yaraka hina taqum lis-salati bin nas jama'atan.
Ta biyu, na'am. A cikin maganar Fakhrul Razi. Na'am. Na'am.
Watan kenan ma'ana shine yana ganin ka lokacin da kake tsayuwa domin sallah ma mutane jama'atan, a halin jam'i. Wa taqallubuhu fi sajidin tasarrufuhu fi ma bainahum, kenan tasarrufin da yake tsakanin su bi qiyamihi wa ruku'ihi wa sujudihi wa qu'udihi.
Na'am. Na'am.
Kenan wa'annan af'al kenan na sallah, abin da ya shafi ruku'i da sujuda da zama, shine ma'anan taqallub ɗin shi a cikin masu sajada.
Na'am. Na'am. Haka.
Wato kenan idh kana imaman lahum, tunda kenan shi ya kasance kenan jagoran su kuma limamin su.
Haka.
Wannan huska na biyu kenan. Huska na uku yake cewa annahu la yakhfa alaihi khaluk. Kenan ma'anan shi kenan allazi yaraka hina taqum, ma'anan shi kenan baya boyuwa gare shi.
Na'am, gafarta malam, muna da kira.
Kenan.
Muna da kira, afwan malam. Na'am.
Insha Allah.
Assalamu alaikum, ke bisa layi. To da alama ta yanke ko? Assalamu alaikum. To da alama ta yanke, afwan malam.
Okay. Kenan huska na uku wanda ya ambata kan cewa baya ɓoye maka ma Allah subhanahu wa ta'ala halin da kake ciki. Kullama qumta wa taqallabta ma'a sajidin, lokacin da kake tashi kuma kake juya tsakanin masu tare da masu sujuda, fi kifayati umuriddin, a cikin tahiyar da al'amura na addini.
Na'am, Allah gafarta malam.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum, ke bisa layi.
Sahalu ne daga Katsina.
To gafarta malam, barka da warhaka, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ƙoƙari naku ne.
Allah ta'ala ya taimaka.
Ubangiji Allah ya taimaka.
To Allahumma amin,
Ina
Amin amin.
muna godiya. Masha Allah.
Wannan al'amari muna jin daɗin shi ƙwarai da gaske, saboda yana sa mana tunani.
Masha Allah.
Wallahi, a
Masha
Da kyau.
wannan al'amari har yanzu dai Umayyawa ba su daina yaƙar manzo ba, tun Badar suka fara har yanzu ba su daina ba. Yanzu yaushe za a ce mafificin halitta ya kasance iyayen shi ba daidai ba?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ai wannan mai wannan tunanin ma gaskiya imanin shi ragagge ne wallahi. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Allah ya kiyashe mu da irin wannan tunani.
Allahumma amin. To ilahi amin, ilahi amin.
Wasu musulmin dai sun rantse da Allah sai sun shiga wuta.
Wal iyadu billah.
Ubangiji Allah ya taimake su.
Allah ya kiyaye.
Allah ya taimake su. Ya ƙara hasken makaranta.
Amin insha Allah.
Muna godiya, muna godiya.
Insha Allah.
Masha Allah.
Allah ya saka.
Muna godiya ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masha Allah. Na'am, gafarta malam.
Kenan wannan kenan huska na uku wanda ya ambata kan cewa kenan baya ɓoye ma Allah subhanahu wa ta'ala halin shi lokacin da yake tsayuwa ke tare da masu sujada a cikin tahiyar da al'amura na addini.
Allah yana gani.
Wa rabi'uha al-murad Taqallubu basarihi, wato huska na huɗu kenan, ya ce abin da ake nufi kenan jujjuyawan ganin shi annabi fi man yusalli khalfahu, cikin kenan wanda suke sallah a bayan shi. Kaga kenan kusan duk wannan malaman tafsirin da muka ambata nan yana faɗin wujuh ɗin da yake magana, abubuwan da malaman tafsiri wasu suka ambata game da wannan ayar nan, daga cikin shi nan ya kawo wannan magana.
Haka. Haka.
Min qawlihi sallallahu alaihi wa alihi, kaman faɗan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa atimmu ruku wasujud, ku cika ruku'i da sujuda, ma'ana ku yi su da kyau yadda aka yi umarni.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fa wallahi inni la arakum min khalfi.
Allahu akbar.
Eh, rantsuwa yake cewa na rantsi da Allah subhanahu wataala, lalle ni ɗin nan ina ganin ku daga bayana. To kaga kenan shi ma nan wurin yana ta'idin wannan, yana tabbatar da sashen bayanai na malaman tafsiri wanda suka.
Na'am.
Thumma qala innahu huwa as-sami'. Cewa sannan Allah subhanahu wataala ya ce lalle shine wanda yake ai lima taquluhu al-alim, ai bima tanwihi wa ta'maluhu. Watan kenan Allah yana jin abin da annabi yake faɗa. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya san abin da annabi yake niyya ko yake aikatawa.
Haka.
To yake cewa hadha yadullu ala anna kaunahu sami'an amrun mughayirun li ilmihi bil masmu'at. Wannan wurin shi ma ya shiga bahasin aqida, cewa wannan yana tabbatar da cewa a kasantuwan Allah subhanahu wata'ala mai ji ne kenan wani al'amari ne wanda yana da mughayara da a ce misali yana da ilmi da abubuwan da suke masmu'at, abubuwan da ake ji.
Na'am. Na'am.
Wasu na da wannan itikadin. Kenan ya ce wa illa lakana lafzul alim mufidan fa'idatahu. Kenan in ba haka na mutu zai kasance kenan lafzikin alim ya fa'idantar da fa'idar shi.
Na'am.
To a ƙarshe ishara zuwa ga wata ƙira'a cewa alam annahu quri'a wa nuqallibuka, kenan a madadin wa taqallubaka, ko kuma kenan cewa wa nuqallibuka.
Na'am. Na'am.
Almuhim nan wurin sai ya zo maganan game da abin da ya shafi rafida. Da muku ishara kan cewa yana zuwa da aƙidu na wasu firak na aƙidan musulunci, kuma sai ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya raddin wannan aƙida.
Na'am. Sosai. Haka.
To amma abin da yake cewa gashi game da abin da ya shafi rafida, sai yake cewa wa'alam, ce ka sani annan rafida zahabu ila anna aba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kanu mu'minin.
Mhm.
Wato ka sani cewa rafida, wato wanda suka watsi da khalifancin na farko da na biyu da na uku, 'yan shi'a kenan, imamiyya isna ashariya, sun tayi zuwa akan cewa iyayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanu mu'minin, sun kasance muminai ne.
Mm. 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 Haka.
Wa tamassaku fi zalika bi hadhihi al-aya.
Na'am. Ahsantum Allah. Na'am. Na'am. Wa ke bisa layi? Afwan malam. Assalamu alaikum. Wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muhammad Alamin ne Malam Ahmad, ban sai yanzu ko kuna ji na ba, ɗazu na ba ji na.
Eh, haka yanzu muna ji Malam Muhammad.
Amma yanzu kuna ji?
Eh, muna ji yanzu. Bismillah. Bismillah Malam Muhammad.
Ma harka
To an dai kuma
Sautin nashi sai hankali.
irin na ɗazun ne dai har yanzu sautin yana yankewa.
daban-daban.
Insha Allah. Na'am. Wato ya ba da shaidar cewa
Yake cewa eh na'am, wa tamassaku fi zalika bi hadhihi al-aya wa bil khabar. Yace su okay.
Na'am, wato afwan. Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wa ke bisa layi?
Mai magana Ibrahim Muktar ne daga Najeriya.
To Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
To wallahi ƙoƙari malam, ga nan ma'aikatan alwilaya da wanda muke ganin da wanda ba mu ga suna nan suna ta yi. Irin su Malam Abdulsalam, Allah ya saka musu da alkhairi.
To Allahumma amin, Allahumma amin insha Allah.
Saka alheri.
Muna godiya sosai.
Ko ba komai wannan abubuwa da yake ta fitowa ta ba wannan bahasin, wallahi muna jin daɗi saboda ana karuwa ta yadda ake tunani. Kuma al'umma suna kallo kuma suna ji kuma suna fahimta.
Alhamdulillah.
Daidai gwargwado.
Masha Allah.
Don haka mu ba wani abin da za mu iya cewa Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna kuma godiya ta musamman ga jagoran mu Malam Sarki Hafizahullah. Allah ya kara masa lafiya, ya kiyaye shi, ba shi kariya.
Masha Allah. Allahumma
Saboda wannan mu a wannan nahiyar mu shi ya tsotanar da mu wannan daɗin abin da muke ji yanzu.
Ilahi amin.
Saboda gaskiyar magana, alhamdulillah, daidai gwargwado kuma ana ji, ana fahimta, ana kuma ƙara ganewa.
Masha Allah.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma jagora lafiya da shi da mai ɗakin ya kwato mana shi.
To Allahumma amin.
Amin
Da
To ilahi amin.
ya rab.
ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bar mu da annabi duniya da lahira da iyalan
Sallallahu
Ilahi amin.
gidansa.
alaihi wasallam.
Ilahi
Na gode, mai magana Ibrahim Tar daga Najeriya. Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai.
insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Ya saka alheri.
Ilahi amin.
Insha Allah.
Madalla. Na'am, gafarta malam. Na'am.
Kenan ya kawo maganan Rafida kan cewa su sun ta akan tsarkin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓangaren abin da ya shahi imani, kan cewa sun kasance muminai ne. Sannan sun yi tamassuki da wannan ayar da muka yi bayani a kanta, aya ta 218 a Suratu Shu'ara.
Haka. Haka.
Sannan kuma sun yi tamassuki da wannan khabar, hadisin da muka karanta kan cewa Annabi ya ce bai gushe ba ana nakalto shi daga tsatsa wanda suke masu tsarki zuwa ga mahaifa masu tsarki har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da shi a wannan duniya.
Haka. Na'am.
To sai ke cewa amma hazil aya, kamar yana son ambaci kenan istidlalin su yanda suka aza istidlalin nasu.
Haka.
Amma game da wannan aya, faqalu qawluhu ta'ala wa taqallubaka fi sajidin yahtamilu alwujuh alladhi dhakartum wa yahtamilu an yakuna almuradu anna Allah ta'ala naqala ruhahu min sajidin ila sajidin kama naquluhu nahnu. Wa idha ihtamala kull hadhihi alwujuh wajaba hamlu al-aya ala al-kull darurata annahu la munafata wala rujhan.
Haka. Na'am.
Kaga bayanin da ya yi game da abin da ya shahi istidlalin imamiyya game da wannan aya ɗin wurin tabbatar da tsarkin nasaba na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma kasantuwan iyayen shi muminai ne.
Haka.
Yake cewa sun ce watan kenan taqallubaka fi sajidin, jujjuyawanka kenan a cikin masu sujuda, yana ɗaukan huskokin da ko kuka ambata. Watan duk wannan huskokin da in ba za mu manta ba lokacin muna bayani cikin tafsirin Amsal ya yi ishara kan janibin tafsiri guda biyu, wanda wannan tafsirin na farko ɗin ya yi muwafaƙan abin da ya zo cikin wannan tafasir na Ahlus Sunna kan cewa misali su huskokin da suka ambata yana ɗaukan wannan huska ɗin.
Na'am. Haka. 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 Na'am.
Watan kenan wannan ayan za ta iya kasance ta ɗauki wannan huska ɗin da su suka ambata na kan cewa misali ganin jujiyan shi Annabi a cikin masu sallah ko kuma yana ganin misalin waɗanda suke bayan shi ko abin da ya kama da haka, zai ɗaukan wannan ma'ana.
Na'am. Haka.
Sannan kuma yana kuma ihtimali ya zamanto ya ɗauki wannan ma'ana kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana naƙalta ruhin shi daga wani mai sujada zuwa ga wani mai sujada.
Na'am.
Kamar yadda kenan su 'yan Shi'a suke cewa, kamar yadda su Rafida suke cewa, kamar yadda Imamiya suke cewa, kenan su wanda suka ɗauki wannan aya ɗin kan cewa abin da ya yi bayyana kuma ya yi ɗabbaƙuwa akan ayan shine intiƙalin ruhin Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga tsatsa masu tsarki ya zuwa ga mahaifa masu tsarki.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To sai yake cewa kenan suna cewa kenan idan ya zamanto kenan aka yi ihtimalin dukkan waɗannan huskoki ɗin, kenan a bisa in aka ɗauki wannan aya kenan wajaba hamlul aya alal kull, kenan zai zamanto kenan wannan aya ɗin za a yi hamlukinta akan dukkan waɗannan wujuh ɗin wanda su suka zo da shi da wanda ɓangaren su ma Imamiya suka zo da shi, kamar don aya tana ɗaukan wannan wujuh ɗin.
Haka. Wannan fuskokin da Haka. Na'am.
Saboda haka babu wani kenan darurata annahu la munafata, tunda babu wani saɓani, wani tanaqud, wani bai kora wani ba tsakanin waɗannan huskokin da aka ambata.
Haka. Wani bai kore wani ba.
Sannan kuma wala rujahan, sannan ba ya zamanto an rajjaha wani huska akan wani huska.
An rinjayar da. Na'am.
To wannan kenan game da ayan da kuma istidlalin da suka tai akan shi.
Haka. Haka.
To sai ɓangare guda biyu kenan na istidlal nasu, tunda ya ce wa tamassaku fi zalika bi hadhihi al-aya wa bil khabar.
Na'am.
Kenan sun yi tamassuki da aya kuma sun yi tamassuki da khabar.
Na'am.
Sai ke cewa na'am, wa amma al-khabar.
Na'am.
Kenan amma shi khabar kan da suka yi tamassuki da shi kenan.
Haka.
Fa qawluhu alaihi salam, magana Allah subhanahu magana shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, inda yake cewa lam azal unqal min aslabi tahirin ila arhami tahirat.
Na'am.
Ban gushe ba kenan ana nakalto ni daga tsatsan kenan masu tsarki ya zuwa ga ainihin wata mahaifa masu tsarki.
Na'am. Na'am.
To kuma wannan shi ma bayyane yake ƙarara, ana iya fahimtar kenan duk hanyar da annabi ya biyo kenan tun daga annabi Adam alaihi salam har ya zuwa mahaifin shi, zai kasance kenan hanyar tsarki ne.
Sallallahu. Na'am. Na'am.
Kuma dilalan wannan abin nan khabar kan wadih ne sosai.
Haka.
Saboda haka suna cewa wa kullu man kana kafiran fa huwa najasun. Don kuma wanda ya kasance kenan kahuri ne, to zai kasance kenan najasa ne, aƙalla misali ma'anawiyan. To kuma yake cewa liqaulihi ta'ala innamal mushrikuna najasun. So suna istilal da wannan aya kan cewa mushrikai najasa ne, to kafiri ma najasa ne. To kenan in har manzo ya ce min aslabi tahirin, kenan ba daga mushrikai ba ne. Ka gani? Kenan ba daga mushrikai ba ne.
Haka.
Hakanan kuma ila arhamit tahirat.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ko?
Ba batun shirka nan.
To inda mushrikai ne kenan da zai kasance kenan wal azubillah sun zama kenan najasa ko?
Haka. Haka.
Saboda haka kenan sai ke cewa qalu fa in tamassaktum ala fasadi hadha al mazhab bi qawlihi ta'ala. Idan kuma suka ce kenan su rafida, idan har kun yi tamassuki, in kun yi tamassuki akan fasadin wannan mazhabin, wato in kun tai akan cewa wannan bayanin da muka yi, misali istidlalin mu da aya da kuma istidlalin mu da khabar, ta wannan huskacin da muka bayani, in har kun ce lallai wannan abin fasid ne, wannan istidlalin fasid ne, saboda mai misali kuka zo da maganan bi qaulihi ta'ala wa idh qala Ibrahimu li abihi azar, aya ta 74 a suratul an'am.
Wato in kun yi riƙo akan haka, kun tafi akan haka. Eh. Mhm. Haka.
Tunda suna tamassuki da shi, to misali in kuka ce ya za a ce misali iyayen annabi ba su isa su zo misali ta hanyar mushrika ba, alhali ga aya nan ƙarara kan cewa misali shi annabi Ibrahim yana magana ma uban shi Azar, alhali mushrik ne.
Azar.
Yace kenan in har kenan kun yi tamassuki da wagga aya akan butlanin mazhabinmu, wata maganar rafida kenan. Ƙulna kenan mu kuma sai mu ce aljawab anhu, jawabin wannan ishkal kenan. Nan wurin ya nakalto ra'ayin imamiyya da istidlalin da suka yi akan aya da istidlalin da suka yi da khabar ɗin ya nakalto, sannan kuma ya nakalto fardakin ishkal ɗin da su imamiyya suka yi in kaman wani bai yarda da wannan istidlalin da suka yi ba.
Haka. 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 Na'am.
Kenan misali je tamassuki da wagga aya ta cikin suratul an'am, ya ce to ga misali baban annabi Ibrahim, to mu za su zai sai kuma ya nakalto kuma jawabin da su suka ba da imamiyya.
Haka.
Na'am. Suka cewa qulna anna lafzal ab qad yutlaq ala al-am.
Na'am.
Nan wurin da ya ce li abihi ɗin nan, akwai bambanci da a ce misali li walidihi. Akwai bambanci tsakanin ab da kuma walid.
Na'am. Da walid.
Shi ab kamar ya ce kama qala abna'u Yaqub. Kenan kamar yadda ayan Yaqub suka ce masa alayhi wasallam lahu, abin da mata da ya tambaye su mata abuduna min ba'di, ta qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq.
Na'am. Ila haka. Ƙwarai.
Tare da cewa Ishaq shine baban shi. Amma ya zamanto aka itlaqin wannan ab ga shi Isma'il wanda yake ammin shi ne.
Haka.
A gani? Kenan fasammau Isma'il aban lahu ma annahu kana amman lahu. Kaga kenan?
Haka.
Aka kira kenan Isma'il a matsayin uba ga shi Ibrahim, alhali cewa misali shi ya kasance ammi ne gare shi. Da wannan kenan istidlalin muna iya mu zamanto kenan mun ba da ansa idan kun yi tamassuki da wannan aya.
Haka. Na'am. Haka.
Amma bayanin nashi bai kare ba kuma kaman kuna gudanar lokaci yayi.
Lokacin Sosai kuwa.
To insha Allah za mu iso da so za mu zuwa ya zamanto za mu tashi daga nan insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. To Allah kai mu lafiya insha Allah.
Allah ta'ala ya datar da mu.
Zai zama sai ranar Asabar kenan insha Allah.
To insha Allah ranar Asabar, gobe da jibi kenan ba mu.
Gobe da jibi. Eh, ba mu, ba mu, Insha Allah.
To insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora.
To masha Allah. To ga wata malam musan a cikin minti ɗaya da rabin da ya rage mana.
Na'am.
In akwai kiran da za ku yi tunda mun yi magana akan tsarkin haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, tsarkin nasaba.
Sosai, sosan gaske.
To in akwai kiran da za ku yi ga al'umma domin ya zamto an ɗan ƙara musu irshadi game da muhimmancin wato mutum ya tsare tsatsansa ya zamanto mai Yauwa, kar ya zama daga kansa ne ya ɓata tsatsansa kuma ya kawo wani duniya ba ta hanya mai kyau ba.
Na'am. Sosan gaske. Na'am. Ƙwaran gaske. Yauwa. Ƙwarai, sosan gaske. Lallai. Ƙwarai, ƙwarai. Lallai mun yi ishara kan wannan kan cewa misali wannan yana daga cikin abin da za mu iya koya cikin ƙadiyan tsarkin nasaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa misali musulmi su yi sa'ayi ganin cewa zuriyansu sun kasance tsarkakakku.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan kuma gaskiya na buƙatan jan aiki sosan gaske.
Haka ne, sai an kau da son rai, an kau da sha'awa.
Na'am, na'am. Ku anfusakum wa ahlikum nara.
Alaikum nara. Na'am.
To kaga cikin wannan amaliya na tarbiyya zai ɗauki jihati daban-daban daga cikin wannan ɓangaren da muke magana.
Haka. Na'am.
Wani zai ce misali shi baya da zaɓi, kawai ya samu kanshi a cikin nasaba wanda yake baya da tsarki. In akan abin a ce misali zaɓin shi ne zai nemi nasaba da yake da tsarki, kuma ma'aqul ne maganan shi.
Haka.
To amma misali shi wanda yanzu yake da wannan daman kada ya sake ya zamanto ta hanyar shi ne za a samu irin wannan nasaba ɗin.
Ahsantum. Ahsantum.
Kaga ko wannan iltizami da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma koyarwa na addinin musulunci da kyawawan ɗabi'u da kiyaye mutunci.
Ahsantum. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Haka.
Wannan zai iya sa ya zamanto mutum ya kiyaye aƙalla ta ɓangaren shi ba a samu wannan ba.
Ahsantum.
Kuma ya zamanto ya tarbiyantar da waɗanda su ma a ɓangaren su ba za a samu wannan ba.
Haka.
Sai ya zamanto an samu al'umma tsarkakakka wadda kuma take tare da annabi tsarkakakke, kuma sai ya zamanto kenan tsarki ne kuma tare da tsarki.
Ahsantum. Na'am. Haka. Ahsantum. Ahsantum. Gafarta malam.
Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan tawfiqin.
Ahsantum. Allahumma amin. Gafarta malam.
Ya mana jagora insha Allah.
Allahumma amin insha Allah. Wannan kiran ya shafi matasa da waɗanda ba su ba ko?
Hayyakumullah. Da wanda ba su ba.
Kowa da kowa.
Wallahi duk wanda yake karɓan sunan musulmi wannan abin ya shahe shi.
Ahsantum. To ahsantum. Gafarta malam. Muna godiya ƙwarai.
Allah ta'ala ya mana jagora insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin.
Allah ta'ala kai mu ranar Asabar lafiya insha Allah.
Ilahi amin insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To insha Allah ƴan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, da fatan an amfana da wannan zama da aka ji. To wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan zama namu na yau. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam ne Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.